Malam, wata matsala ce muke a cikinta ni da 'yar uwata. Malam, ina da ƙanwa mutuniyar kiki wallahi. Ba ta da tarin ƙawaye ko ba ta da tarin samari, ko babu abin da take nema ta rasa a gida. Komai ana yi mata, amma tana da saurayi guda ɗaya. Mun yarda da shi, amma ya ci amanar mu. Ya yi wa ƙanwata ciki, ko ba wanda ya sani. Yau wata 5 zuwa 6 ba ta gida. Sai shekaran jiya muka sani, ni da yayata. Amma idan mahaifinmu ya sani zai iya guduwa, zai iya mutuwa, ko kuma wani ciwon ya kama shi, saboda shekarunsa sun tafi da yawa. Sai muka yanke shawara ni da 'yar uwata akan a zubar da cikin. Yanzu haka an zubar da shi jiya. Amma hankalina ya ƙi kwanciya malam. Don Allah malam, ina neman shawara. Shawara bayan kin gama. Wannan shi ake kira tsaka mai wuya. Waɗannan abubuwa sun sha faruwa, ba su ne farko ko ƙarshe ba. Na ga abubuwa da yawa irin wannan. Abubuwa da yawa masu ban takaici, masu kama da wannan da wanda suka fi wannan muni. Saboda haka abin da zai faru ya faru. Dama cikin ne matsalar kuma kun zubar. Sannan dama kuma abin da muke ta faɗa kullum, a daina yadda da dogon zance, da dogon sabo, da doguwar tafiya, da daɗewa ana soyayya. Soyayya baka shirya ba, baka gama karatu ba, baka NYSC ba, baka yi aiki ba, baka samu kuɗi ba, kuma ka shiga neman aure. Tun kana ɗalibi ka shiga neman aure. Kai ko ka gama karatu fa ba za kamata ka shiga neman aure ba. Da zaka ce in ya gama karatu, to bari ku ji lissafin. Idan ka gama shekaru, ka gama karatunka kaf, ka tafi NYSC ka shekara guda, nawa ake ba su albashi NYSC? Misali 30,000 ne da nawa? Da uku. In baka kashe ko kwabo ba, an haɗa na shekara nawa? Ya kai 500? To 300 da wani abu da 60. To 360 zai aure? Kaga aje wannan magana. Idan ka gama NYSC fa sai ka ɗauki takardarka ka tafi neman aiki. Sai ka samu aikin ma. Sannan aikin mai digiri in ya samu kamar nawa ya kamata a fara bashi? To misali 40, 50, mu bashi 50, mu bashi ma 60, mu bashi 60. Idan an fara baka 60,000 baka cin komai, abinda za ka tara a shekara nawa? 700. 700 ne zai ma aure? Baka ci komai ba na shekara guda, 700. 700 ne zai kama maka haya shekara ɗaya? 700 ne zai maka lefe? 700 ne zai maka hidimar aure na shekara guda? To haɗa na shekara biyu, 1,400,000. 1,400,000 ne zai ma aure? Haɗa na shekara uku, miliyan 3 da. Sai da haka shi yasa abin da ya kamata ka in kana ɗalibta ka haɗa da sana'a. In kana ɗalibta ka haɗa da sana'a. Shi yasa za ka ga duk abokanka da suke kasuwanci sun yi aure, kai kaɗai ne ka makara. Saboda hanyar da ka biyo ba hanya ce ta da za ka yi aure da wuri ba. Ka tura auren nan bayan shekara 10 da gama karatunka, shine za ka same shi da ɗan gidanka da ɗan ka ɗan tara wani abu. To kuma wai kuma tun yana level 1 kuma ya fara zance. Ka ji mutumin da yanzu gashi muna masa lissafin sai bayan ya gama karatun da shekara 10, ko kuma yanzu ya fara zance. Kai kanka ka san ɓata wa juna lokaci ake. Shi yasa da late comer ya zo sai ya buge su ya tafi kawai.
Yasa